الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba, wacce ta daidai da ranar 14 ga watan Jumadal Ula, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 5 ga watan 11, 2025 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne zai zama majalisi na 27 cikin jerin karatun da muke yi a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Tauba. A cikin wannan sura yau da izinin Allah za mu tashi aya ta 38, wanda kafin nan akwai ɗan faɗakarwa kaɗan game da abin da ya shafi tafsirin Raddul Azhan. Mukan fara da shi ne lokacin da muka zo sharhin aya a karan farko, lokacin da za mu shiga ayar a karan farko. Idan Alaramma ya karanta, to tafsirin Raddul Azhan za mu fara karantawa zuwa ƙarshen shi. Idan muka ƙare sai mu ce to ƙarin bayani akan abin da malam ya faɗa, to sai mu kawo maganganun sauran malamai, ƙare-ƙaren bayanai da duk muke da buƙata ƙarƙashin wannan ayar. Kenan ba duka abin da muke faɗa ba ne yake cikin tafsirin Raddul Azhan, saboda yan uwa sun yi ta aikowa suna tambaya ya aka yi tafsirin mu na Raddul Azhan ba irin nasu ba ne, su nasu duk bayanan da muke babu shi a ciki. To kenan akwai buƙatar faɗakarwa su gane cewa ba wai duk abin da muke faɗa ba ne yake cikin Raddul Azhan. Idan muka zo sharhin aya a karan farko aka jata, a lokacin da alaran mai jata a karan farko, to mukan fara da tafsirin Raddul Azhan, shi za mu fara, sai ka ji mun ce malam Allah ya ji kansa da rahama ya ce. Kenan ba ma sai mun kira sunan shi ba wani lokacin. Wani lokacin kuma nakan ce malam Gumi Allah ya ji kansa da rahama ya ce, to sai mu kawo tafsirinsa. Muna gamawa don shi a taƙaice yake kawowa. Kenan inda iya tafsirin Raddul Azhan ne muke tsayawa, da a wuni ɗaya sai mu yi aya 30 40 ko a zama guda. Kenan in muka kawo tafsirin malam, to bayan mun kare sai mu kawo ƙarin ƙare-ƙaren bayanai da wasu malaman suka yi a cikin nasu tafsirai, mu tattaro, mu ƙara, wato mu ƙaro, mu ƙara bayani akan abin da malam ya faɗa. To wannan shine abin da yake faruwa. Kenan da zaran mun ci ƙarin bayani akan wannan, to mun shiga kawo sauran bayanai da suke da alaƙa da wannan ayar wanda malam bai kawo ba. To mukan yi hakan ne saboda samun ƙara faɗaɗa abubuwa da muke da buƙatar su na ilimi. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Malam zai karanta aya ta 38, faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ma lakum idza qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard raditum bil hayati ad-dunya min al-akhirah fama mata'ul hayati ad-dunya fil akhirati illa qalil. Malam Gumi Allah ya ji kansa da rahama ya ce walamma nahal qawla walamma nahal qawla عن الكفار الخارجين عن دائرة الإسلام والمعاملة معهم. Lokacin da Allah ya ƙare magana akan kafirai waɗanda suka fita daga da'irar musulunci a ayoyin da suka gabata, Allah ya ƙare magana a kansu, aka faɗi sifofinsu da kuma irin yadda aka yi umarni a yanke alaƙa da su, aka kuma bayyana yadda za a yi mu'amala da su. Bada a darsan jadidan fi ma'rifatil munafiqina wa kaifa yu'amalun. Sai Allah ya fara wani sabon darasi. Yanzu an ƙare magana akan mushrikai, to sai aka buɗe wani sabon faifai, sabon darasi wanda zai magana game da sanin su wane ne munafikai. A ciki Allah zai bayyana munafikai da kuma yadda ya kamata a yi mu'amala da su. Ya ce wal munafiqun, idan aka ce munafikai, humul ladhina dassu fi sufufil muslimina bismil islam, su ne wanda suka kutso cikin sahu na musulunci, cikin sahun musulmi da sunan musulunci, amma su ba musulmi ba ne. Fa azharul Islama wa abtalul kufr, sai suka bayyana musulunci suka ɓoye kafirci. Sun yi haka bisa manufa da suke da ita, ko makirci ga musulunci ko rauni da suke da shi, ba za su iya bayyana kafircinsu ba. To sai su shigo musulunci su bayyana musuluncin a zahiri, amma su ɓoye kafirci a zuciyarsu. Yukiduna lil Islami dakhila sufufihi, to sai su riƙa kullawa musulunci kaidi a cikin sahu sahunsa, da su ma ana ganin su a matsayin musulmi. To za su yi amfani da wannan damar su riƙa kullawa musulunci kaidi da zagon ƙasa. Wan nifaqu afatun nufus ad-da'ifa al-multawiya, ya ce shi munafurci wata cuta ce ta zukata masu rauni wanda suke kanannaɗe, zukata masu rauni wanda suke da tsoro ba sa iya bayyana kafircinsu. To wannan su ne suke, wato wannan zukatan su ne suke rungumar munafurci, wani nau'i na kafirci da ake kiransa munafurci. Sai su ɓoye kafircin sai su bayyana musulunci. Allati abin nan tad'u, allati tad'ufu alal muwajaha, wadda take yin rauni game da fuskantar kafirai, abin nan fuskantar musulmi. Zuciyar da take yin rauni alal muwajaha, ba sa iya fuskantar musulmi su nuna cewa su kafirai ne, saboda tsoro da kuma rauni ba sa iya bayyana kafircinsu. Fatalja'u ila dasisa, to sai su karkata ɓangaren makirce-makirce. Dasisa shine kulle-kulle da makirce-makirce. Wa tas'ubu alaiha al-istiqama, to kuma sai istiqama ta yi wahala ga waɗannan zakatan, domin zuciyar da take da munafurci za ka samu ba ta da istiqama, kullum muzabzabi na baina zalika ne, suna kai kawo tsakanin nan su yi nan su yi nan. Da haka fatu abin nan fatu dawiru wa tuhawiru, to sai ka samu waɗannan zakatan suna zazzagayawa, su kai nan su kai nan, ba su da manufa. Wa tuhawiru, suna ta ƙoƙarin kulle-kullen muhawarori da kulle-kullen makirce-makirce ta yadda za a yi su cimma burinsu ko kuma su rusa musulunci. Falamma balagha rasulullah, to wannan su ne munafikai. To wannan ayoyin da za mu fara karatu daga nan zuwa abin da ya gaba har kusan ƙarshen sura, duk za a yi ta magana ne akan munafikai. Za ku cimma ayoyi wa minhum kaza wa minhum kaza, ana bayyana sifofinsu, ana tona asirinsu, saboda illar da suke da ita a cikin musulunci. Illansu ya fi illan kafirai, illan munafikai, matsalan munafikai a cikin a tattare da musulmai da musulunci ya fi na kafirai. Tunda su kafirai an riga an san kafirai ne, ba za a yadda da su a saki jiki da su ba. Amma su munafikai, wani munafikin sai ke tsammanin ya fi kowa riko da musulunci, amma ko munafiki ne. To sai aka fara da bayanin abin da ya faru na bayyanar munafircin wasu munafikai a yaƙin Tabuka.
To sai aka fara da maganan yaƙin Tabuka. Yace falamma balagha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna ar-ruma qad jama'u lahu ala atraf al-jazirati bisham. Lokacin da labari ya samu manzon Allah cewa Rumawa, mutanen Rum, sun haɗa kai sun taru saboda shi a can gefen jazira a yankin Sham. Wandammat ilaihim ba'du qaba'il al-arab. Sannan wani sashi na ƙabilun Larabawa su ma sun je sun haɗe da su, za su taimaka musu su haɗa gwiwa don a zo a yaƙi musulunci. Wa qaddamu muqaddimatihim ila al-Balqa, wanda sun gabatar da ma abubuwa na gabatarwa domin yin yaƙi har sun iso gurin da ake kira al-Balqa. Istanfara nasa ila qitalir Rum. Manzo Allah sai ya zaburar da mutane zuwa ga yaƙar Rumawa kafin su gama shiri mu far musu don mu karya lagonsu. Yana cikin wani dubara na yaƙi. Daman kowane shugaba yana da masu sa ido, yana da CID da suke yawo suna samo masa rahoto, 'yan leƙen asiri. Da zaran sun gano ana ƙullawa musulunci ko ana ƙullawa wannan shugaban da daular samakirci, za su zo su gaya masa, sai kuma sai ya san matakin da zai ɗauka. Da aka kawo manzo Allah labarin cewa ga su can suna kulle-kulle za su kawo musulunci hari, to sai manzo Allah ya ce kafin su gama shiri mu je mu faɗa musu sai mu tarwatsa su. Wa kana sallallahu alaihi wasallam qallama yakhruju ila ghazwatin illa warra bi ghayriha makidatan fil harb. Kuma manzo Allah ya kasance baya fita wata yaƙi face sai ya nuna wani abu saɓanin inda za a je. Wannan duk a matsayin dubarar yaƙi. Idan gabas za a yi sai ya nuna yamma za a yi, idan gari kaza za a yi sai ya nuna a'a gari kaza za mu je. Inda za a je ba nan zai faɗa ba, sai ya faɗi wani guri wanda ba nan ba, saboda kafin munafikai su gama kulle-kullen su ko a je a faɗa ai za a kawo muku hari, suna jira sai su ga an yi wani waje ba nan ba inda suke tsammani. To haka manzon Allah yake. Illa ma kana min hazihi al-ghazwa, sai abin da ya kasance na wannan yaƙi na Tabuka, ghazwati Tabuk, yaƙin Tabuka. Faqad sarraha biha idh kanu fi usrin wa shiddati al-harri wa bu'd ash-shuqqa. A yayin da ya kasance wato su sun kasance annabi da sahabbai suna cikin tsanani a lokacin, ana cikin tsanani na buƙata da ɗaukewar ruwan sama da sauransu. Wa shiddatil harri, kuma lokaci ne da ake tsananin zafi. Wa bu'dil mashaqqa, kuma ga nisan tazara da yake tsakanin Madina da Tabuka. Fa shaqqa alaihim al'amr, to sai al'amarin yayi musu tsanani. Wa kharaja makaminun nifaq, to a lokacin ne abubuwa da yake buye a cikin zukata na munafirci ya bayyana bayan manzon Allah yayi umarni a fita wannan yaki, kama sayazharu fi ma ya'ti, malai kamar yadda zai bayyana a cikin ayoyin da za su zo nan gaba insha Allah. Qala ta'ala, qala Allah ta'ala, ci Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, malakum idza qila lakum munfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard. Me ya same ku idan aka ce muku ku fita yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah sai ku nauyaya zuwa ƙasa? Mala ya ce bi idghami ta'i fil asli fil muthallasa, ta hanyar shigar da ta'un wadda ita ce asali, asali ɗin ta'un ne sai aka mai da ita tha'un, sai aka shigar da ita cikin tha'un ‘yar uwarta. Asalinsa tasaqaltum ne, tasaqaltum, to sai aka mai da ta'un ɗin nan ta zamo tha'un, to sai aka shigar da ita cikin sa'un ‘yar uwarta, to sai ya zamo sa'un ɗin ta farko sakina ce, sai aka buƙaci a sa hamzatul wasl dan a samu damar da za a yi furuci da harafin da yake sakin, sai aka ce ithaqaltum ila al-ardi. To shine ne yake faɗakar da mu game da wannan. Yace bi idghami ta fil asli fil muthallasa wa ijtilabi hamzatul wasl, da kuma nemo hamzatul wasl dan ta taimaka wajen furuci da abin da yake saki. Ai tabata'tum, taba abin nan, tabata'tum wa miltum anil jihad. Me ya same ku idan aka ce ku fita yaƙi fi sabilillah sai ku yi nauyin jiki, sai ku karkata daga barin jihadi, sai ku karkata daga barin jihadi ilal ardi zuwa ƙasa, ma'ana ku kwanta a ƙasa ku yi zaman ku, ku ki fita. Wal qu'udi fiha, ku zauna a ƙasa ku yi zaman ku, ku ce inna hahuna qa'idun, ku ki fita wannan yaƙin.
Malace wal istifhamu litawbih, tambayar ta kunyatarwa ce, ba tambaya bace ta neman sani. Yace araditum bil hayati dunya, shin kun yadda da rayuwar duniya ne? Kun yadda da rayuwar duniya ne wa lazzatiha, da jin daɗinta, min al akhirah, kuka bar lahira, badali na'imiha, a marmakin ni'imomin lahira kuka zaɓi na duniya. Fama mata'ul hayatid duniya, to ku sani jin daɗin rayuwar duniya bai zamo ba fil akhirati, ai fi janibi mata'il akhirah, in an danganta shi ko an kawo shi a gefen jin daɗin lahira, illa qalil, face wani ɗan abu kaɗan, haƙirun, wulaƙantacce. To iya nan sharhi da kuma ƙarin bayani na Malam Gumi ya tsaya, Allah ya saka masa da alkhairi. Kenan ƙarin bayani akan abin da malam ya faɗa, dangantakar wannan ayar da ayoyin da suka gabata. Allah subhanahu wataala lokacin da ya mana sharhin aibubbukan wa'innan kafiran, ya tona asirinsu, to sai ya dawo yana kwaɗaitar da musulmi, yana kwaɗaitar da sahabbai game da ayaki wa'innan kafiran. Ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ma lakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard. Ibn Kasir, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce hadha shuru'un fi itabi man takhallafa an rasulullah sallama fi ghazwati Tabuk. Wannan farawa ne wajen zargin wanda suka yi zaman su suka ki fita yaƙi tare da manzon Allah yaƙin Tabuka, hina tabati thimar wa dhilal fi shiddati al-har, lokacin da 'ya'yan itace suka bayar da 'ya'ya na marmari sun fara nuna, sannan wato inuwa ta yi karanci, zafi ya tsananta. Ya ce abin nan wa hamaratul Qais, tsananin zafi ya tsananta. To sai manzon Allah ya zabarar da sahabbai, ya umurce su cewa a fita yaƙin Tabuka. To sai aka samu wa'insu sun ki fita, to sai ake zargin su. Tabuka suna ne na wani guri sananne wanda yake can ƙarshen yankin Sham, ta ɓangaren kudancin Sham, wanda yana yin nesa, nisansa, nisan tazaransa da Madina ta ɓangaren arewacin Madina kamar nisan tazaran kilomita 600 ne, kilomita 600 daga Madina zuwa Tabuka. Wanda yaƙin Tabuka ya faru a cikin watan Rajab a shekara ta bakwai, abin nan shekara ta tara, afwan, a shekara ta tara bayan hijira, wanda ita ce yaƙin ƙarshe ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya fita yaƙi da kansa. Daga nan bai sake fita yaƙi ba har ya bar duniya, bai sake fita yaƙi da kansa ba har ya bar duniya. Sababinta kamar yadda muka ji Gumi ya faɗa, Allah ya ji kansa da rahama, labari ya samu cewa Rumawa sun haɗa kai da wasu daga cikin Larabawa, sun haɗa kai na mayaka masu yawa da nufin abin nan za su kawo wa Madina hari. To sai manzo Allah ya zaburar da mutane zuwa ga cewa mu mu far masu da yaƙi kafin su gama shiri. Manzo Allah kuma in zai fita yaƙi yakan faɗi wani guri inda ba nan zai je ba, amma a wannan yaƙin saboda al'amarin akwai tsanani sai ya bayyana wa mutane inda za a je, don kowa ya san irin tsananin da za a fuskanta. Kenan in mutum ya tashi yin shiri, ya yi shirin da ya dace. Sai ya bayyana wa musulmai cewa Rumawa za a je a yaƙa, kuma ga nisan tazarar da take tsakaninmu da su, kuma ga kuncin rayuwa da ake ciki a yanzu, ga tsananin zafin da ake ciki, kuma mayaƙan nan suna da yawa, adadinsu ya lillinka na musulmi. Kenan mutane su yi shirin da ya dace domin tunkarar wa'annan kafiran. Muminai da suke cike da imani sun amsa wannan kira na manzon Allah, ba su yi wata wata ba, suka amsa kira, kowa ya kama shiri domin a je a yaƙi wa'annan Rumawa. Suka yi haƙuri akan wa'annan wahalhalun rayuwa da wa'annan abubuwa na gajiya da wahala da za a fuskanta, da dukiya da sai an kashe dukiya mai yawa kafin a je a yi wannan yaƙin, amma haka suka bayar da dukiyarsu. Ba a samu daga cikin muminai wanda suke muminan gaskiya wanda ba su fita wannan yaƙin ba sai 'yan kaɗan, wanda bayani akan su zai zo, wanda su muminai ne amma ba su fita wannan yaƙin ba, to bayani akan su zai zo. Amma yawancin muminai masu imani duka sun fita wannan yaƙin, kuma manzo Allah ya nemi taimako kuma sun ba da taimako. Ana ba da misali da irin su Sayyidina Usman, za a ce ya bayar da doki, abin nan raƙumi adadi mai yawa, kuma ya bayar da dukiya adadi mai yawa a wannan yaƙin. Haka kuma sauran sahabbai.
Amma munafikai da da yawa daga cikin Larabawan ƙauye ba su fita wannan yaƙin ba, kuma sun yi ta zaburar da wasu su akan kada su fita, wanda wannan sura ta hakaito mana da yawa, ayoyi da yawa sun hakaito mana abubuwan da suka faru, irin abubuwa da suka yi ta bayyanawa na tsoro da kuma yadda suka yi ta dakushe himmar mutane game da fita wannan yaƙin, da kuma zaburar da su akan su yi zaman su kar su fita. Amma dai muminai sun fita, sai 'yan kaɗan wanda bayani akan su zai zo. To bayan manzon Allah sallallahu alaihi ya isa Tabuka, wannan taro na Rumawa bai tardo su ba. Da suka ji labarin ga manzon Allah zuwa, sai suka tarwatse, suka gudu, suka watse, suka tsere. Manzon Allah ya zo Tabuka ya samu ba kowa, sun gudu. Da shi da sahabbai suka kafa sansani a nan suka zauna, sai da suka yi kusan kwana 10 wani abu, wasu na cewa 19, wasu na faɗin saɓanin haka a wannan gurin. Sannan suka dawo Madina ba tare da sun fuskanci yaƙi ba. To wannan ne Allah subhanahu wataala ya fara bayyana mana abubuwan da suka faru. Yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani. Ya kira su da sifa ta imani dan ya zaburar da wannan harara ta aqida a cikin zuciyarsu, don kuma a fuskantar da hankulansu zuwa ga abin da imani yake kiran mutum zuwa gare shi na gaskiyar da'a ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In su masu imani ne, to za a same su da cikakkiyar da'a. Tambayar da ta zo a nan, wannan ya ce malakum, ya ayyuhal ladina amanu malakum, tambaya ce ta inkari da kuma nuna wato wannan nauyayen tasu yadda ya nesa da abin da ake tsammanin faruwarsa. Ma'ana nauyin jiki da suka yi ɗin nan abu ne da ya ba da mamaki, abu ne da ya dace a musu inkari a kai, abu ne da bai dace daga gare su ba, domin wani al'amari ne da baya dacewa tare da imani. Inda akwai imani a zuciya, to manzo Allah ba zai kira a ki amsa wannan kiran nashi ba. Sai aka gina wato fi'ilin lil maf'ul, aka ce malakum idza qila lakum, me ya same ku idan aka ce muku? Ba a faɗi wanda ya ce ba, ba a ce me ya same ku idan manzan Allah ya ce muku kaza, sai aka ce idan aka ce muku. Aka ki ambatan sunan manzan Allah dan kausasawa da kausasa harshe a gare su, don kuma a tsare ambatansa tare da ire-iren wa'innan, domin ya dawwama cikin kaskanci duk wanda manzon Allah zai kira shi kuma ya saba masa. Allah ta'ala ya ce malakum idza qila lakum, me ya same ku idan aka ce muku infiru. Lafazin infiru daga annafru ne, wanda shine at-tanaqqulu bi sur'atin min makani ila makan, cirata da gaggawa daga wani guri zuwa wani guri, li sababin min al-asbab ad-da'iya li dhalik, saboda wani sababi daga cikin sababban da yake janyo hakan ta faru, shine ka cirata daga wani guri da sauri zuwa wani guri. Akan ce nafara fulanun ila al-harbi, yanfuru ko yanfiru, duk ana faɗa. Nafara shine fi'ilin samadi, yanfuru ko yanfiru shine fi'ilin sa mudari'i. Nafran wa nufuran wa nifaran wa nafiran duk masadir ɗin kalmar ne, kowannensa masdar ne. Kana cewa nafran ko nufur ko nifar ko nafir. Idan mutum ya fita da gaggawa sai a ce nafara fulanu ila al-harb, wani ya fita da gaggawa zuwa yaki. Akan ce istanfara al-imamun nasa, shugaba ya zaburar da mutane da gaggawa su fita yaki. Idza harradahum ala al-khuruji lil jihad, idan ya zabar da su su fita yaki. Daga nan aka samu faɗin manzon Allah wa iza stunfirtum fanfiru, idan aka zaburar da ku zuwa yaki to ku fita. Ma'ana idza da'akum al-imam ila al-khuruj ma'ahu lil jihad fakhruju ma'ahu bidun tathaqul. Idan shugaba ya kira ku zuwa fita yaki tare da shi to ku fita, kar ku yi nauyin jiki. Sunan mutanen da suka fita yaki ana kiransu annafir, ko a kira su annafara ko annafru, wanda suka fita yaƙin ana ce musu annafir ko annafaratu ko annafru, duk sunansu ne jama'ar da suka fita yaki. Akan ce nafara fulanun min ash-shay'i, wane ya tsorata daga abu, iza faza'a minhu wa adbara anhu, idan ka tsorata daga abu ka bashi baya a guje.
Ana iya cewa nafara fulanun min shay'i, wani ya guji, ya tsorata, ya gujewa abu. A nan ne aka samu faɗin Allah ta'ala a cikin Alkur'ani: wa idza zukirta rabbaka fil qur'ani wahdahu, abannan, wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallau ala adbarihim nufura. Yace idan ka ambaci Ubangijinka a cikin Alkur'ani shi kadai ɗinsa, wallau ala adbarihim nufura, sai su juya akan digadigansu, akan bayayyakinsu, suna masu gujewa, ba sa son sauraron Alkur'ani. Kenan kalmar infiru tana nufin me yasa me ku idan aka ce muku ku zabura, ku fita yaƙi, ku fita jihadi, ithaqaltum ila al-ard. Lafazin ithaqaltum daga athaqlu ne, diddul khiffa. Kana ita athaqlu ko athiqalu, diddul khiffa, kishiyar rashin nauyi. Kenan athaqlu shine nauyi, kishiyansa shine al-khiffa. Da Larabci akan ce tasaqala fulanun an shay'i idza tabata anhu wa lam yahtamma bihi. Akan ce wani yayi nauyi game da abun idan yayi jinkiri bai bashi muhimmanci ba. Akan ce tasaqala alqawmu, mutanen sun yi nauyi, idza lam yanhadu li najdatil mustajiri bihim, idan wani ya nemi agaji, a bani hannu, a bani hannu, a taimake ni, a taimake ni, sai suka yi zaman su, ba su yi zabura su je su ga me yake faruwa ba, to sai a ce tasaqala alqawm. Asalin ithaqaltum, kamar yadda Gumi ya faɗa, Allah ya ji kansa da rahama, ta'un ne da sa'un, tasaqaltum ne, sai aka musanya ta'un din ta koma sa'un, sai aka shigar da ita cikin sa'un yar uwarta, sai aka janyo alhamza dan a samu damar furuci da abin da yake sakin. Ay mallazi yad'ukum ayyuhal mu'minun idza umirtum bil jihad bi jihadil kuffari li'ila'i kalimati llahi ila an tatathaqalu wa tatabata'u wa tataqasa'u wa tamilu ila luzumi ardikum wa sakinikum. Me ya same ku ya ku masu imani idan aka umurce ku zuwa fita jihadi yaƙar kafirai dan ɗaukaka kalmar Allah, sai ku yi nauyi, ku yi jinkiri, ku ja da baya, ku karkata zuwa ga lazimtar ƙasa da kwanciya a cikin gidajenku, ku ki fita yaƙi. Imam al-Wahidi, kamar da ya faɗa a cikin Al-Basit, juz'i na 10, shafi na 430, ya ce ajma al-mufassiruna ala anna hadhihi al-aya hathun liman tathaqala an ghazwati Tabuk. Malaman tafsiri sun yi ijma'i akan wannan ayar zaburarwa ne ga dukkan wanda ya nauyi, ya nauyaya, ya ki fita yaƙin Tabuka. Yace zalika kana fi zamani usri ibn usratin minan nas, wannan kuma ya faru a zamanin da mutane suke cikin tsanani, wa jadbin min biladi, ana cikin fari, wa shiddatin min al-harb, ga tsananin zafi, hina aqrafat an-nakhl, lokacin da dabino ya fara bayar da 'ya'yan marmari, wa tabatu thimar, suma 'ya'yan itacen marmari sun fara bayarwa, an fara samun 'ya'yan itacen marmari sun fara nuna. To kaga irin wannan ba kowa yake iya nesa da kayan marmarin ba. Fa azuma zalika ala nasi, sai abin yayi wa mutane nauyi, wa shaqqa alaihim al-khuruj ila al-qital, fita zuwa yaki yayi musu nauyi. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan ayar. Fakhruddin Razi a tafsirinsa, juz'i na 16, shafi na 47, ya ce inna mastaqalla an-nasu zalika alwujuhin, abin da yasa mutane suka yi nauyi suka ki fita wannan yaƙin, hakan ya faru ne saboda wasu fuskoki kamar haka. Fuska na farko, shiddatu zamani fi saifi wal qahti, tsananin da ake ciki a wannan zamani na zafi da kuma ɗaukewar ruwan sama. Wa thaniha, na biyu, bu'dul masafa, nisan tazara. Mun ce nisan ya kai kilomita 600, 600 daga nan zuwa Agadas kilomita 230 da wani abu ne. To shi wannan 600, kilomita 600 zai kusa kai daga nan zuwa Zandar kenan ko Tawa. Kaga akwai nisa kenan. Sannan kuma akwai buƙatar istidad al-kasir, wal hajatu ila istidad al-kasir az-za'id ala ma jarat bihi al-ada fi sa'ir al-ghazwat. Akwai buƙatar tattali mai yawa wanda ya karu akan wanda aka saba in za a fita yaƙi. Ba a saba yin irin wannan tattalin mai yawa ba, amma wannan yaƙin dole sai an yi tattali. Wannan ma ya sa wasu sun yi nauyin jiki. Na uku, idraku thimar bil Madinati fi dhalika al-waqt. A Madina an fara samun 'ya'yan itacen sun fara nuna, ga dabino nan maga ya fara nuna, ga kuma 'ya'yan itacen marmari su ma sun fara bayarwa. Wannan ma ya sa wasu sun yi nauyin jiki. Wa rabi'iha, na huɗu, Shiddatul harr fi zalika alwaqt, tsananin zafi da ake da shi a wannan lokaci. Yace khamisuha, na biyar, mahabatu askarin Rum, jin tsoron rundunar Rumawa, saboda suna da adadi mai yawa, adadin su ya lillinka na musulmi. Yace fa hadhihi aljihatul kathira ijtama'at faqtadat tathaqul an-nasi an dhalika al-ghazwa. Yace to wannan fuskoki masu yawa su ne suka haɗu, suka tattaru, suka hukunta nauyin jiki da mutane suka samu wajen fita wannan yaƙin. Ibn Atiyya, kamar da faɗa a tafsirinsa, juz'i na 3, shafi na 34, ya ce al-itabu fi hadhihi al-aya huwa lil qaba'ili wal mu'minina alladhina kanu bil Madina. Zargi da ya zo a cikin wannan ayar, ana zargin kabilun Larabawa, musamman Larabawan ƙauye, da kuma muminai wanda suke cikin Madina amma ba su fita wannan yaƙin ba. Wa khassa thalathata, har ma Allah ya keɓance guda uku da ambato, kamar da za mu ji a nan gaba insha Allah, wanda ba su fita ba kuma muminai ne masu gaskiyar imani, wanda su ne Ka'ab bin Malik da kuma Murara bin Rabi' da kuma Hilal bin Umayya. To wannan sai yasa sai Allah ya aibata wa wa'annan da ba su fita wannan yaƙin ba, saboda babban laifi ne, saboda matsayin da suke da shi a cikin musulunci da matsayin da suke da shi a cikin imani. Wasunsu ma sun halarci yaƙin Badar, wanda bai dace a samu haka daga gare su ba. To sai aka zarge su a cikin wannan ayar. To ta'biri da Allah subhanahu wataala yi da lafazin ithaqaltum, wannan a ciki akwai abin da malaman balaga suke kiransa asamma darajatul balaga, wato an kai makura wajen nuna matakai na balaga, wa a'la maratibit taswir sadiq, da kuma kai kololuwa wajen nuna suwarantawa ta gaskiya game da abin da ya faru da sunan nauyaya zuwa ƙasa. Yace suka ce li'annahu bi lafzihi wa jarsihi yumassilu al-jism al-mustarhi al-thaqil. Yadda Allah ya misalta abun, kamar kai imagine ne a cikin tunaninka, ga wani gangar jiki nan mai nauyi, mai kiba, ga katon tumbi, amma kuma gaɓoɓin jikinsa sun shanye, baya iya tsayuwa da kafarsa. Gaɓoɓin jikinsa sun shanye, ya samu cutar shanyewar gaɓoɓin jiki gaba ɗaya. Allazi istaqarra ala al-ardi, wanda in ya faɗi ƙasa ba zai iya tashi da kansa ba. Wallazi kullama hawala ar-rafi'una an yarfa'uhu ada ilayhi thiqluhu fasaqata min bayni aydihim. Irin mutumin da ga nauyi, a duk lokacin da mutane suka so su ɗaga shi sama don ya miƙe tsaye, sai ya yi mai, sai ya ƙara zubewa ƙasa. Wa aqlada ila al-ardi, ya dawwama zuwa ƙasa. Haka aka suwaranta yanayinsu dan a nuna yadda suka yi nauyin wajen da kuma yadda suka yi nauyin jiki wajen ƙin fita wannan yaƙi. Wannan ya faru saboda dukkan wanda son daɗin duniya ya yi rinjaye a kan zuciyarsa, da sha'awoyin duniya ya yi rinjaye zuciyarsa, to za ka samu ya yi nauyi sosai game da son duk wasu abubuwa na ni'imomin lahira. Duk yadda za a yi ta tunatar da shi ni'imomin lahira, za a yi ta tunatar da shi abubuwa na alkhairai da suke gidan lahira, to baya tunani a kansu, baya damuwa da su, saboda jin daɗin duniya da san duniya ya mamaye zuciyarsa. Sai zama a ciki akwai habaici da shagube cewa nauyin jikinsu ba wai saboda kasawa ba ne, ba wai saboda kasawa ba ne, ba wai saboda uzuri ba ne, don masu uzuri su Allah ya yafe musu. Sai dai sun ƙi fita ne saboda sun ta'allaku da mukaminsu da kuma garinsu da ƙasarsu da dukiyoyinsu da suke ciki. Wato sun ƙwallafa rai ga wannan gurin, sun saki jiki ga gidajensu, sun saki jiki kuma ga dukiyoyinsu. To wannan shine abin da ya hana su fita, ba wai wani uzuri ba ne. To Allah ya ce me ya same ku idan aka ce muku ku fita yaƙi fi sabilillahi thaqaltum ila al-ardi, sai ku yi nauyaya zuwa ƙasa, araditum bil hayati dunya min al-akhirah. Wannan istifham ne wanda a cikinsa akwai nau'in min al-inkari wat ta'ajjub, akwai wani nau'i na inkari da mamaki. Istifhamun ne inkariyun ta'jibi, ay malakum fa'altum dhalika ayyuhal mu'minun, me yasa kuka yi haka ya ku masu imani? Aridan minkum bi na'imil hayati dunya wa rahatiha, Kun yi hakan ne saboda yarda da ni'imomin duniya da hutun duniya, badalan min na'imil janna fil akhirah, a maimakon ni'imar aljanna da take lahira. Wannan shine ya ja hankalinku. Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin littafinsa Al-Fawaid a shafi na 96 ya ce: ala qadri raghbati al-abd fi dunya wa ridahu biha yakunu tathaquluhu an ta'ati Allah wa talab al-akhirah. Yace da gwargwadon kwaɗayin bawa zuwa ga duniya da kuma yadda ya yadda da ita a cikin zuciyarsa, da gwargwadon wannan da gwargwadon nauyin jikinsa wajen yi wa Allah da'a da kuma neman lahira. Da gwargwadon da mutum ya ɗauki duniya ya sa ta a ransa, ya zama yana son ta, yana sha'awarta, yana mararinta, yana kwaɗayinta, da gwargwadon yadda zai riƙa nauyin jiki game da ɗa'a ga Allah, da gwargwadon zai riƙa nauyin jiki game da neman lahira. San duniya da sha'awarta yakan cirewa mutum san lahira da sha'awar lahira. Shi yasa Allah ya ce: araditum bil hayati duniya, yanzu kun gamsu da rayuwar duniya ne, kun yadda da rayuwar duniya? Fama mata'ul hayati duniya fil akhirati illa qalil. To jin daɗin rayuwar duniya bai zanto ba in an danganta da lahira face kankani. Ai faman ladhi yatamatta'u bihi almutamatti'una fil hayati dunya, wai su masu jin daɗin duniya menene ma abin jin daɗin a ciki? Masu jin daɗin duniyar menene abin jin daɗin a ciki? Wanda suka karkata zuwa gare ta, suka rungume ta, suka mayar da ita ita ce gidan morewa, gidan holewa, gidan kashe aho, menene abin morewar a ciki in an danganta da holewa da morewa da rabashewa da yake cikin aljanna? Ba komai ba ne illa yasirun mahdud, face wani ɗan abu ne kankani iyakantacce. Waqtuhu qasirun mahdud, lokacin jin daɗin duniya gajere ne kuma iyakantacce. To in kana da hankali, fa kaifa tuqaddimu al-qalil az-za'il ala al-kasir al-baqi? Ya zaka gabatar da kaɗan mai karewa akan mai yawa mai wanzuwa? Wannan rashin tunani ne. Don haka ku nemi gidan lahira ya ku muminai, ku nemi ni'imar lahira ta hanyar yi wa ubangijin ku da'a, ta hanyar gaggauta amsa kiran Allah da manzansa idan an kira ku zuwa ga jihadi, idan an kira ku zuwa ga abin da zai raya ku, ku amsa kiran Allah da manzansa. Jin daɗin rayuwar duniya in an danganta da lahira kaɗan ne, bai taka kara ya karya ba. Jin daɗin duniya in an danganta da lahira kamar ɗigon ruwa ne a cikin teku, kamar ka ɗauko ɗigon ruwa ne, ɗigo tab a cikin teku. Wannan shine misalin daɗin duniya in an danganta da lahira. Barin alkhairi mai yawa saboda wani ɗan sharri ƙanƙani, sharri ne mai girma kuma jahilci ne da wauta. Shi yasa Razi a cikin tafsirinsa, juz'i na 16, shafi na 47, ya ce: ad-dalilu ala anna mata ad-dunya fil akhirati qalil. Dalilin da yasa jin daɗin duniya in an kwatanta da na lahira ya zanto kaɗan, ya ce anna lazzati dunya khasisatun fi anfusiha. Yace shi jin daɗin duniya wulaƙantacce ne ma in ka kalle shi karan kansa, zaka jin daɗin wulaƙantacce ne, jin daɗin wulaƙantacce ne. In ka samu mafi daɗin abinci sai ka samu ko ƙwan wani abu ne ko kazan wani abu ne, haka dai. Mafi daɗin abu mai zaƙi da zaka sha fitsarin wani ƙuda ne, shine zumuwa, shine fitsarin ƙuda ne, shine mafi daɗi mafi zaƙin abun sha. Fitsari ne na wata dabba, na ƙuda. Ƙoyi da kake soyawa kana jin daɗi kana lashewa, kaza ce fa ta tsugunna ta yoshi, yadda kake tsugunnawa kai ma ka yi wani abu. Shine abubuwan jin daɗin fa. Abu na gaba na jin daɗi kuma saduwa. To gurin fitsari ne a cikin gurin fitsari. To menene jin daɗin? Menene jin daɗin a ciki? Za ka ga kaskantaccen abu ne na kaskanci. Abin da ake fitsari da shi shine ka ɗauka kasa inda ake fitsari, shine kake ka ji daɗi. To shine abin holewar. Za ka bar lahira saboda wannan? Sannan kuma jin daɗin tare da cewa akwai kaskanci a ciki, kuma za ka samu a gauraye yake da wasu illoli da wasu bala'o'i. Wani abin in ka ci sai ya sa maka diabetes, wani abin in ka ci sai ya sa maka tension, abu mai daɗin in ka ci sai ya sa maka kaza, ciwon gwiwa, ciwon baya, ciwon kaza.
Sai a ce ka ci nama da yawa, wai nama ka ci da yawa shi ya sa maka ciwon baya, ka sha zaƙi da yawa shi ya sa maka ciwon sukari. Bala'o'i da suke ciki da cututtuka. Sannan kuma munqati'atun an qarib, ya ce kuma abu ne mai yankewa nan kusa, ba da dadewa ba, abu ne mai yankewa. Cikin ka daɗe kana jin daɗin ɗan tsakanin shekaru 20 ne zuwa 30. Kafin ka fara jin daɗin ka ci wajen shekara 15. Don mutum sai ya kai shekara 15 bai fara jin daɗin duniya ba, bai san daɗin duniya. To daga kai lokacin da ka kai 15 ɗin ne za ka ɗan fara jin daɗin zuwa inda ka kai 40. Kana kai 40 shikenan abubuwa sai a ce to ka rage sukari, ka rage cin mai, ka rage kaza, ka rage kaza, shikenan daɗin ya fara ragewa. Ga abun a gaban ka jin daɗin, amma sai a ce kar ka ci, in ka ci mutuwa za ka yi, kai kuma baka son ka mutu, dole ka haƙura. To kaga abu ne mai yankewa da sauri, amma amfanin lahira za ka ga abu ne da yake da daraja da ɗaukaka. An halice shi ne musamman domin ka, ba fitsarin wani abu ba ne ko kaza ko kaza. Sannan khalisatun ne an kulli afat, ba wani abu na cutarwa a cikinsa, ba wani abu na cutarwa. In ka ɗauko kana ci, ba wani ƙwallo ma da wani wangama. Wani lokacin garin ɓare rake sai ta yanke ka, amma rake a lahira ba ta da wannan ɓawon ma da zai abin nan ɗinka, ba ta da shi. Sannan kuma ni'ima ce da'ima abadiyya sarmadiyya, dawwamammiya, sannan ba ta yankewa, la maqtu'atun wala mamnu'a, ba ta yankewa kuma ba a hanawa. Nan fa kana gani yanzu nan na biyo bakin shago, na ga su rumman, na ga su wannan alaran ma yana saidawa, ba hali in ɗauki guda ɗaya in ci, sai a ce sai na kawo kuɗi. Kaga in a aljanna ne ba wannan magana, ba maganan sai ka biya kuɗi ko sai ka yi kaza, ba a hanawa kuma baya yankewa. To wannan in mutum ya fahimci wannan, ya karanci wannan, ya san wannan, ya yadda da wannan, to zai yanke daga wani jin daɗin duniya sai iya abin da yake da buƙata, ya fuskanci jin daɗin lahira da wamamme. Hadisi ya tabbatar ga al-Mustawrid bin Shaddad radiyallahu anhu ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah yana cewa wallahi mad dunya fil akhirah illa mislu ma yaj'alu ahadukum isba'ahu fi hadha abin hadhihi fil yam falyanzur bima tarji. Yace na ji manzon Allah yana cewa wallahi duniya bata zanto ba in an danganta ta da lahira face kamar misalin ɗayan ku ya sa yatsansa wannan a cikin teku, sai ya duba ya ga da me za ta dawo. Ka tsoma ɗan farcenka a cikin teku, abin da farcenka ya rage na ruwan teku shine misalin ni'imar duniya wadda kowa muke ta kokowa a kanta gaba ɗaya. Sauran ruwan tekun kuma shine misalin ni'imar mai ni'imar lahira. Wanda ya yi imani da wannan ya zai je yana jefa kansa cikin abubuwa na bala'o'i da hallaka kawai saboda duniya. Hadisi yana Muslim da lamba ta 2855. Allah ta'ala ya ce illa tanfiru yu'adhibukum azaban alima.
إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير.
Allah ta'ala ya ce illa tanfiru yu'adhibukum azaban alima wa yastabdil qauman ghayrakum wa la tadurruhu shay'a wallahu ala kulli shay'in qadir. Malam Gumi Allah ji kansa da rahama ya ce illa bi idghami nuni in ash-shartiyya fi la fil mawdi'aini, ta hanyar shigar da nunun din in ta sharadi, akwai in akwai la, to sai aka shigar da in ash-shartiyya cikin la sai zama illa bi idghami nuni in ash-shartiyya fi la, a cikin la fi al-mawdi'aini, a guraren guda biyu. Tanfiru ya ce ai takhruju ma annabi sallallahu alaihi wasallam lil jihad, idan ba ku fita ba tare da manzon Allah domin yaƙi, ba ku fita yaƙi tare da manzon Allah ba, yu'adhibkum azaban alima, to Allah zai azabtar da ku azaba mai raɗaɗi, ay mu'lima, mai sanya raɗaɗi, wa yastabdil qauman ghayrakum, kuma musanya waɗansu mutane wanda ba ku ba, ay ya'ti bihim badal ba abin nan badalakum, Allah zai zo da waɗansu mutane a marmakin ku, wala tadurruhu shay'a, kuma ba za ku cutar da shi da komai ba.
Ai bitarki nasrihi, ba za ku cutar da manzon Allah ba ta hanyar barin taimakonsa da kuka yi. Me yasa? Fa inna Allah Nasiru dinihi, saboda Allah zai taimaka wa addininsa, addinin manzon Allah. Allahu ala kulli shay'in qadir, shi kuma Allah mai iko ne akan dukkanin komai. Wa minhu nasru dinihi wa nabiyihi, daga cikin kudura da Allah yake da ita akwai taimakon addininsa da kuma taimakon annabinsa. Allah yana da kuduran ya taimaki addininsa, yana da kudura ne ya taimaki annabinsa. Wannan shine abin da Malam Gumi ya faɗa, Allah ya saka masa da alkhairi. Dangantakar ayar da wadda ta gabata, Allah ta'ala lokacin da ya kwaɗaitar a cikin ayar da ta gabata zuwa ga yin jihadi, kwaɗaitar wadda ta ginu wato abin nan akan zaburarwa da kwaɗaitarwa, ko in ce zaburarwa da ta ginu akan kwaɗaitarwa game da lahira. An gina zaburarwar akan kwaɗaitar da mu lahira, mu tuna ni'imar lahira, kar duniya ta ɗauke mana hankali. Akan wannan aka gina zaburarwar ayar farko. Wannan aya ta farko an zaburar da mu akan mu fita yaƙi. In aka zo ana neman dukiya, ku ba da dukiya a yi jihadi, to ku ba da, ku ba da rayukanku a yi jihadi, a yi aikin agaji, a yi aikin da'awa, a yi aikin kaza, to ku ba da. In jihadi na musulunci ya kama, aka zo aka ce ku fita, to ku fita wannan jihadin. Me yasa za ku fita? Dan neman gidan lahira, domin ni'imar duniya ba komai bace in an danganta da ta lahira. To a wannan ayar shi ma sai Allah ya kwadaitar da mu game da jihadin, amma gini akan wasu abubuwa na daban wanda za su zaburar da mu wajen fita jihadin. Sai aka gina nan akan tsoratarwa, tsoratarwa akan abubuwa guda uku. Abu na farko, in ba mu fita jihadin ba Allah zai mana azaba mai raɗaɗi. Can an kwadaitar da mu aljanna dan mu fita jihadi, nan kuma an tsoratar da mu mai azaba mai raɗaɗi. Abu na biyu, wa yastabdil qauman ghayrakum, sannan Allah zai gusar da ku gefe ɗaya, ya ƙarar da ku, ya karsa abin da ya ƙarar da ku, ya kashe ku, ya kawo insu mutane wanda ba ku ba. Allah yana da ikon wannan ko bai da iko? Yana da ikon wannan. Sannan abu na uku, wala tadurruhu shay'a, ba za ku cutar da shi da komai ba. Wasu suka ce ana nufin damiri yana kuma zuwa ga manzon Allah, wasu suka ce damiri yana kuma zuwa ga Allah. In aka ce ba za ku cutar da shi, ma'ana ba za ku cutar da Allah da komai ba. Wasu kuma na mai da damirin kamar yadda Gumi ya mayar da shi zuwa ga manzon Allah, cewa ba za ku cutar da manzon Allah da komai ba, sai dai ku cutar da wa? Kawukanku. Kin fita jihadi cutar da kai ne. Sai Allah ta'ala ya ce illa tanfiru, idan har ba ku fita ba yaƙin, ba ku zabar kun fita yaƙin ba, yu'adhibkum azaban alima. Ay in lam tubadiru ayyuhal mu'minuna bil khuruj ila al jihad, idan ba ku yi gaggawa ba ya ku mu'minai zuwa ga fita jihadi, ba'da an du'itum ilai, bayan an kira ku zuwa gare shi, yu'adhibkum Allahu azaban muji'an fid dunya wal akhirah, Allah zai azabtar da ku azaba mai radadi a duniya da lahira. Ibn Taymiyyah, Allah ya kansa da rahama, a cikin littafin sa Majmu'ul Fatawa, juz'i na 15, shafi na 44, ya ce qad yakunu al'azabu min indihi, azabar tana iya kasancewa kai tsaye daga Allah zuwa gare ku da kuka ki fita jihadi. Azabar tana iya zuwa kai tsaye, Allah ya wani bala'i ko wata musiba ta shafe ku. Wa qad yakunu bi aidil ibad, wani lokacin kuma azabar tana kasancewa ta hannun bayin Allah. Allah ya tashi wasu bayan Allah kawai su yi ta, ba ku kun ki jihadin ba, sun su koma gefe su zama bandi da bindigogi suna kashe ku. Ku kun ƙi na Allah, kun ƙi na Allah, su kuma sai su yi na banza. Sai Allah ya azabtar da ku a hannun wa'insu. Ibn Taymiyyah ce fa iza taraka an-nasu al-jihad fi sabilillah, ku sani a duk lokacin da mutane suka bar jihadi fi sabilillah, ba sa jihadi, ya ce faqad yabtalihim bi an yuqi'a bainahum al-adawa. Abu na farko, Allah zai jarabe su ta hanyar jefa adawa tsakaninsu, ƙiƙi juna tsakani, hasada da ƙiyayya da kaza da kaza ne za su barke, hatta taqa bainahum al-fitna kama huwa al-waqi', ya ce har sai fitina ta barke tsakaninsu kamar yadda abin yake faruwa. Fa inna nasa idan shagalu bil jihadi fi sabilillah, Ibnu Taymiya ce idan mutane suka shigaltu da jihadi fi sabilillah, taimakon musulunci da dukiya da rayuka, taimakon musulunci ta hanyar jihadi fi sabilillah, jama'a Allahu qulubahum wa allafa bainahum, Allah zai hada zukatansu ya hada kawunansu. Wa ja'ala ba'sahum ala aduwillahi wa aduwwihim, Sai Allah ya sanya yaƙin su da ƙarfin su zai tabbata ne akan makiyan Allah da makiyan su. Amma in sun ƙi jihadin, sai yaƙin su ya koma tsakanin su, sai su riƙa kashe junan su, tunda sun ƙi yin kashe arna, sun ƙi kashe kafirai fi sabilillah don ɗaukaka kalmar Allah. Idan hakan ta kama sun yi nauyin jiki, to sai Allah ya sa yaƙin su ya kasance tsakanin su, su ta kashe junan su. Allamatu Sa'adi a tafsirinsa ya ce adamu tanfiri fi halil istinfar, rashin fita yaƙi a halin da shugaba ya zaburar, ya ce a fita, mutane suka yi sanyin jiki suka ƙi fita. Ya ce min kaba'ir dhunub al-mujiba li shiddati al-iqab, yana daga cikin manya-manyan zunubai da yake wajabta tsananin uquba, lima fiha min al-madar shadida, saboda abin da yake cikin kin fita yaƙin na cutarwa mai yawa, cutarwa mai tsanani. Yace fa innal mutakhallifa qad asa Allah ta'ala. Na farko, duk wanda yake fita jihadi bayan shugaba ya ce a fita, to ya saba wa Allah. Wartakaba nahyahu, sannan kuma ya aikata hanin abin da Allah ya hana ya aikata. Biyu kenan. Sannan walam yusa'id ala nasri dinillah, sannan bai taimaka ba a wajen taimaka wa addinin Allah, wanda Allah ya ce in kun taimaka wa addini Allah zai taimake ku. Sannan wala zabba an kitabillahi wa shar'ihi, bai ba wa littafin Allah da shari'ansa kariya ba. Wala a'ana ikhwanahu almuslimin ala aduwwihim alladhi yuridu an yasta'silahum, sannan bai taimaka wa ƴan uwansa musulmi ba akan maƙiyansu da suke ƙoƙarin su kawo ƙarshen su. Wa yamhaqa dinahum, wanda suke ƙoƙarin su disasar da addinin su na musulunci, bai taimaka musu akan maƙiyansu ba. Rubba maqtada bihi ghayruhu, sannan daga cikin illar kin fita jihadi, yaso da dama waninsa zai koyi da shi min du'afa'il iman, daga cikin masu raunin imani. Daga hawa na ma bai fita ba, a kenan ma ba mu ma ba sai mun fita ba. A wana ma bai ba da ba, kenan mu ma ba sai mun ba da ba. Wana ma bai zo ba, a to kenan mu ma ba sai mun zo ba. Rashin zuwansa da rashin taimakawarsa da rashin fitarsa zai sa wasu su ma su yi nauyin jiki, su yi masu raunin imani. Bal rubbama fatta fi a'da'i man qamu bi jihadi a'da'illah, ya ce yaso da dama ma kin fitar zai sace gwiwar waɗanda suka fita jihadi, zai sace musu gwiwa, zai rage musu ƙwarin gwiwa. Mun fita, maimakon mu ga mu 5,000, sai muka ga mu 2,000 ne, 3,000 duk suna gida ba su fito ba. Wannan zai kashe ma waɗannan 2,000 gwiwa, zai kashe musu gwiwa. Don haka ƙin fita ɗin zai janyo sanyin gwiwa na wanda suka fita su kan kansu. Da ake fa haqiqun biman hadha haluhu an yatawa'adahu Allah bil wa'di shadid. Da ake ce ya dace, ya cancanta duk wanda ya zama wannan shine halinsa, in ana maganin jihadi babu shi a ciki, to duk wanda ya zama wannan shine halinsa, ya dace Allah ya masa alkawari na narkon azaba da irin wannan alkawarin mai tsanani. Ya faɗi wannan a tafsirinsa, shafi na 337. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu: idza tabayatum bil ina wa akhadhtum aznab al baqar wa raditum bil dharb wa taraktum al jihada sallata Allahu alaikum dhullan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Kina ji manzo Allah yana cewa idan kuka mayar da aikin ku ya zama shine bai'ul ina, cinikayya irin na dubara, cinikayya irin na yaudara, irin na riba, a sa riba amma da wayo, ka sayarwa mutum abu jika 100, ko kuma ka ba wa mutum kadara ta jika 100 a matsayin bashi, sannan ka zagaya kuma ka saye ta jika 80 a hannunsa. Ka sayar masa ita, ka bashi kadaran, kuɗinta jika 100 ne a kasuwa, shi kuɗi yake buƙata, amma sai ka ce baka da kuɗi, amma ga kayan kuɗi jika 100 yake, je ya saida. Sai kuma ka zagaya, ko kai da kanka ko ka ba matarka ta zagaya ta saye shi a hannunsa jika 80. Daga baya kuma kana jiran ya kawo maka mai jika 100. Ana yin haka don a yi riba da dubara. Idan mutane suka mayar da cinikinsu ya zamo riba, kasuwancinsu ya zamo riba, sawa'un ta wannan fuskar ne ko wasu fuskoki wadda ba wannan ba. Wa akhastum aznabal baqar, kuma kuka yi riko da wutsiyoyin shanu, ma'ana kuka zamo sai kiwo kawai kuka sa a gaba a daji sai kiwo. Raditum bi zar'i, kuka yadda da noma, noma kawai.
Ka fito noma, ina za ka je noma? Wa'annan abubuwa ba su ne abin zargi ba. Kasuwanci ba abin zargi ba ne in dai bai shafi riba ba ko wani abu da ya saba ma shari'a. Kiwo ba abin zargi ba ne, musulunci ya zaburar a yi kiwo. Noma ba abin zargi ba ne, musulunci ya faɗaitar a yi noma. Amma menene abin zargi? Wa taraktumul jihad fi sabilillah, kuka rungumi wa'annan abubuwan kuka bar jihadi fi sabilillah. To sallallahu alaikum dhullan, manzo Allah ya ce Allah zai dora muku wani irin kaskanci, la yanzi'uhu, Allah ba zai tumbuke muku wannan kaskancin ba hatta tarji'u ila dinikum, har sai kun dawo ga addinin nan. Hadisin Abu Dawud ya fitar da shi da lamba ta 3462. Wannan lafazi da muka karanta na Abu Dawud ne. Imam Ahmad ya fitar da shi da lamba ta 5007. Albani ya inganta shi ta hanyar tattara hanyoyinsa a silsilatul ahadis as-sahiha. Mu kalli kaskancin da musulmi suke ciki a yau, kaskancin da musulmi suke ciki a yau, hatta kai matakin shugaban wata ƙasa ya ce zai kawo ma wata ƙasa hari saboda an ce ana kashe kiristoci a ƙasar, bayan ya san cewa da musulmin da kiristocin duka ake kashewa masu aikata ta'addancin. Amma ya zaɓe tunda ana kashe kiristoci, shi ne damuwarsa kiristoci. Musulmi su a kashe, ga suna ana kashe su a Gaza, ga suna ana kashe su a Birmani, ga suna ana kashe su a Sudan. Kalli kishan kiyashi da ake wa musulmi a Sudan, amma bai ce zai je kai hari saboda ana kashe musulmi a Sudan ba, bai ce zai je kai hari saboda ana kashe musulmi a Gaza ko wani abu irin wannan, bal ma shi ke ba da gudunmuwa a kashe su saboda kaskancin da musulmi suke ciki a yanzu, kaskancin da ake ciki. Inda musulmi suna da izza irin yadda su irin ƙasashen su Rasha suke da irin wannan, kuna da makamai na nukiliya, musulmi a ce suna da wa'annan makaman, suna da izza, ba wanda isa ya nuna musu irin wannan yatsan cikin kaskanci da wulakanci. Magana fa yake yi cikin wulakanci da barazana, magana yake yi haka kawai cikin saboda ya raina musulmi da musulunci. Me zai dawo ma musulmi kimar su da darajar su, su yi ƙarfi irin na wanda sahabbai suka yi har suka yi galaba akan Rumawa, suka yi galaba akan mutanen Farisa? Dawowa zuwa ga musulunci, sai an dawo an yi roƙo da musuluncin. Hatta tarji'u ila dinikum. Wallahi duk abin da za ku bi da gudu ko menene ba mafita ba ne. Ka bi kuɗi da gudu har rayuwarka ta ƙare, wallahi ba mafita ba ne. Ka bi mulki da gudu har rayuwarka ta ƙare, kai ta bin mulki dan ka samu mafita da maslaha da jin daɗi da kaza, wallahi zaka gane a ƙarshe ba mafita ba ne. Ka bi mata, zaka gane mata ba mafita ba ne. Ka je ka bi wato harkar wasanni da tsalle-tsalle, ka je duk abin da za ka bi wai wanda kake ganin shi zai sama maka maslaha, shi zai sama maka morewa da jin daɗi a rayuwa, ko ma menene za ka bi shi kai ta wahala sai rayuwanka ta ƙare ka gane ashe ba mafita ba ne. Mafitar shine musuluncin nan dai, hatta tarji'u ila dinikum, shine mafitar, sai kun dawo ga addininku, a yi riko da shi, a karance shi, a san shi, a yi aiki da shi, a karantar da shi, a yaɗa shi, a kare shi, ko da za a yi yaƙi ne, a kare wannan musulunci. Wannan shi kaɗai ne mafita a rayuwar musulmi a yau. To shi yasa Allah ta'ala yake cewa idan har ba ku fita yaƙi ba, idan har ba ku yi jihadi don ɗaukaka kalmar Allah ba, an zabar da ku kun ƙi fita, an ce ku taimaka kun ƙi taimakawa, abu na farko yu'azzibukum azaban alima, Allah zai azabtar da ku azaba mai raɗaɗi ta hanyar sa wasu kafirai su yi ta cutar da ku, ko shi Allah ya aiko musibar da kansa kai tsaye, ko kuma ya sa azabtarwar a hannun wasu, ko wasu kafirai su yi ta cutar da ku, su yi ta muku mulkin mallaka, kafirai su yi ta muku mulkin mallaka da ƙasar ku da dukiyar ku, amma su za su riƙa sarrafa ta yadda suke so, sai umarnin da suka baku shi za ku karɓa, kuɗi sai sun bugo muku, sai yadda suke so haka za ku rayu, addinin ma yadda suke so haka za ku yi shi. Matuƙar ba a koma ga addinin nan ba, matuƙar ba a zage dantse domin jihadi ba, jihadi na ilimi, jihadi na aiki da dokokin Allah, jihadi na yaɗa ilimi da yaɗa addinin musulunci, har a kai ga jihadi na ƙololuwa bayan an samu daula ta musulunci. Allah subhanahu wataala ya jagoranci rayuwarmu zuwa ga taimakon addini. Za mu ji sauran gaɓoɓin Na tsoratarwa da Allah ya yi sakamakon ƙin fita jihadi idan mun zo darasi mai zuwa. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.